Yau Litinin 23 ga watan Fabrairun shekarar 2026, inda a duk ranar Litinin kasuwar Ngalda da ke a ƙaramar hukumar Fika a jihar Yobe a arewa maso gabashin Najeriya ke ci. Sannan kuwa za mu leƙa kasuwar Tudu a kasuwar Giwa, jihar Kaduna, Najeriya. Za mu leƙa Alƙalerin jihar Bauchi. Ga yadda farashin ya kasance a kasuwannin mabambanta. Masara bako ₦28,000 a Alƙalerin jihar Bauchi. A yau kuwa a Ngalda buhun masara bakon ₦27,000 zuwa 28,000 har ₦32,000. A kasuwar Giwa buhun masara ₦27,000 zuwa 28,000. Gero a Alƙalerin jihar Bauchi ₦32,000. A kasuwar Ngalda kuwa ₦28,000. A kasuwar Giwa jihar Kaduna buhun gero ₦40,000 zuwa 44,000. Farin wake a Alƙalerin jihar Bauchi ₦75,000. A kasuwar Ngalda kuwa ₦72,000 zuwa 75,000. A kasuwar Giwa jihar Kaduna waken ₦75,000 zuwa 80,000. Akoro a kasuwar Alƙaleri ₦7,000. Gujiya a kasuwar Alƙaleri ₦75,000. Shinkafa shanshara a kasuwar Alƙalerin jihar Bauchi ₦35,000. A Ngalda ma dai buhun shinkafan ₦35,000. To amma a kasuwar Giwa jihar Kaduna buhun shinkafan ₦37,000 zuwa ₦40,000. Maiwa a kasuwar Alƙalerin jihar Bauchi ₦33,000. Waken suya a kasuwar Alƙalerin jihar Bauchi ₦55,000. Shinkafan tuwo a kasuwar Giwa ₦100,000 zuwa ₦105,000. Jan wake a kasuwar Giwa ₦88,000 zuwa ₦93,000. Dawa a kasuwar Giwa ₦26,000 zuwa 32,000 domin tana da nau'uka mabambanta. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin halin yadda kasuwannin tudu ke ciki a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Yaya farashin kayayyakin amfanin gona yake a wurarenku? Sai mun ji daga gare ku.